Da safen nan za mu taɓa wani labari kuma cikin Littafi Mai Tsarki. Har yanzu tana kan taken nan, ka bambanta kanka. Bature ya ce, "Distinguish yourself or make a difference wherever you are." A duk inda kake, bari a ganka a ga haske na Isa Almasihu, hasken Yesu Kristi a rayuwarka. Farawa Sura 39, zan karanto ayoyi kalilan a ciki. Farawa Sura 39, za mu fara karatu daga aya ta 1. Maganar Ubangiji ta ce, aka kuwa gangara da Yusufu zuwa ƙasar Masar, sai Potifa Bamasare, sarkin yakin Fir'auna, shugaban masu tsaron fada, ya saye shi daga hannun Isma'ilawa, waɗanda suka gangaro da shi zuwa can. Ubangiji yana tare da Yusuf har ya zama mutum ne mai gallaba a gidan mai gidansa Potifa Basamarin. Mai gidansa kuwa ya sa Ubangiji yana tare da shi, Ubangiji kuma yakan sa masa albarka ga aikin hannuwansa duka. Aya ta 4. Don haka Yusufu ya sami tagomashi a wurinsa, ya zama mai yi masa hidima. Potifa kuma ya shugabantar da shi a bisa gidansa da bisa duka abin da yake da shi. Ubangiji ya sa wa gidan Bamasaren albarka saboda Yusufu, don daga lokacin da Potifa Bamasaren ya shugabantar da shi a bisa gidansa ga dukkan dukiyarsa, albarkar Ubangiji na bisa duka abin da yake da shi na gida da na jeji. Aya ta ƙarshe zan tsaya nan, ya ce, ya bar dukan abin da yake da shi a hannun Yusufu, don ya same shi da ba ruwansa da komai sai dai abincin da zai ci. Ubangiji ya albarkaci karatun maganarsa cikin sunan Yesu. Aminci ita ce kalmar. Aminci ita ce kalmar. Ka bambanta kanka, ka nuna kanka daban ne idan aka amince maka da wani abu a rayuwa. Ka nuna kai mutum ne mai mutunci da kana iya rikon amana idan aka danka maka wani abu na amana a rayuwa. Mutumin da yake da aminci, dan aka iya yaddar masa da dukan al'amura ba tare da shakka ba, ba tare da ganin cewa abin nan da na danka ma waine, abin nan da na ɗora a hannun waine, ko hakin nan da na baiwa waine yana iya zamo da matsala ba, domin an san cewa wannan amintacce ne. Za a kwatanta aminin mutum ko mutum mai aminci kamar wata dashen itace da wadda tana nan tsaye ba ta jijjiguwa, babu abin da yake jijjiga shi, ko cikin fari ko cikin wani irin yanayi ne, yana tsayawa da ƙarfi domin akwai aminci nan cikinsa. Mutum mai aminci ko aminci wani daidaito ne na cikin hali da mutum yakan iya gabatar da shi, wanda idan aka dubi wannan hali a rayuwarka, mutane na iya zuba jari a rayuwarka domin sun san cewa ba su da asara a rayuwarka. Wani ya ba mu labari jiya, ya ce akwai wani ɗan gidansa da ya yi shiri zai yi tafiya, sai ya kai shi ya raka shi a airport. Suna nan zanne sai ya aike shi ya sayo mishi ruwan sha, sai ya ba shi kuɗi. Da ya ba shi kuɗi domin ya sayo ruwan sha, wannan da ya tafi ya sayo abin nan da mai gidansa ya aike shi ya saya, ya dawo amma bai dawo da canji ba. Mai gidan ya san nawa ne ake sai da abin nan da ya ba shi kuɗin ya je ya saya, amma ya ba shi kuɗi fiye da abin da ake sayan wannan abin da shi. Wancan da ya je ya saya, ya dawo sai ya riƙe canji a aljihunsa. Mai gidan ya ce, kuma da kanshi yake ba mu labarin, ya ce asalin abin da ya yi niyya ya sallame shi da shi cikin tafiya da yake a gabansa, kuɗin guziri na aljihunsa, ya yi niyya zai ba shi 400,000, abin da ya yi niyya a zuciyarsa. Amma da ya aike shi, ya san yadda ake sai da wannan abun, ya ba shi kuɗin fiye da yadda ake sayan abun. Wancan yadda ya dawo sai ya riƙe canji. Da ya dawo, maimakon ya ba shi 400,000, sai ya cire naira 2,000 ya ba shi. Halin da ka nuna shi zai nuna iya sallama da za a yi maka. Akwai wasu albarkunmu a ɓoye.
Akwai wani yanayin abin da ya zo ta wurinmu wata gwaji ce domin a ga ko za ka yi aminci a gina ka zuwa gaba, amma ƙaramin gwaji ka faɗi, baka san mai yawa da ka toshe ba. Duniyarmu a yau ta samu cikas, tana kuma ƙewa na mutane waɗanda suke da aminci da za a iya amince musu walau ko ta shugabanci ne. Mun rasa irin waɗannan mutane a duniya yau. Duniyarmu tana ƙewan irin mutane kamar haka. Wannan ya sa ba mu samun ci gaba yadda ya kamata a matsayinmu na al'umma, a matsayinmu na ƙasa, domin babu aminai, babu mutane da za a iya amince musu. Duk wanda aka bashi abin da ya kamata a bashi, yawanci za su yi sama da faɗi da abin nan da aka basu. Duniyarmu tana ƙewa. A ma'aikatu da muke da su, ana ƙewan mutane masu aminci. A wajaje na hada-hada na rayuwar yau da kulla yomi, ana ƙewan mutane da suke da aminci. Hatta ma ko cikin gidaje, babu aminci tsakanin maza da mata, babu aminci tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Wani lokaci ina kallon irin labarun nan da ake rabawa a yanan gizo, sai ga wata yarinya da saurayinta, ɗan sanda na musu interview. Maganan shine me ya faru? Yarinyan ta kai wa ziyara saurayinta. Dare ya yi, saurayin kuma ya ce bai da kuɗin mota da zai bai wa wannan yarinya ta koma gida. Sai yarinyan ta zo da dabara, ta ce, "To ga yadda za a yi koma gida. Ka kira mahaifina ka ce an kidnapping ɗina, sa'annan ka bukaci a baka kuɗi kaza. Daga cikin wannan sai mu raba, kai ka samu rabonka, ni in samu rabona." Saurayin sai yarinyan ta yi kira, yarinyar ne ta yi kira, ta ce ga abin da ya faɗo, ita ga yanayin da take, ga yanayin da take. Bayan da aka yi kiraye-kiraye, aka shiga dai yarjejeniya dai, kuɗin ya zo ya tsaya a miliyan 2 ɗin da za a bayar. To amma garin ba da miliyan 2 ɗin, an sa 'yan sanda sun yi kokwanto. Nan suna zuwa karɓan kuɗi sai aka kama su. Ina take? Ga ta nan. Me ya faru? Ita ne ta bani shawara in ce. Now, yarinya nan tana jami'a, iyayenta ne na biya mata kuɗin jami'a. Duk da haka tana son ta cuci iyayenta. So ko a tsakanin 'ya'ya suna son su cuci iyayensu. Wasu matan ba su da aminci. In aka ce ga kuɗin miya, ga wanda za a yi kaza, idan ana cewa ga kaso da aka bayar kaza, za a zare wani a sa shi a gefe a yi wani abu da shi. Wasu mazan ba su da aminci. Idan ya zamo haki da abin da matanka ta dogara da shi a gare ka, za ka yi sama da faɗi da shi. Mun samu rashin ci gaba a al'amura daban-daban na ƙasa da rayuwa gaba ɗaya, domin mutane na son mai yawa fiye da asalin dogara ga Allah. Akwai ababe guda uku da zan tafi cikinsu cikin hanzari. Na farko shine kira domin ka zamo da aminci, ko da a wani lokaci ne, ko da menene ya faru. Yusufu ya zamo da aminci a gidan Potiphar, hakan nan kuma an amince masa da dukkan al'amura. Aminci cikin ƙanƙanin abu. Bawa ne shi aka ce mana. Idan zan kwatanta matsayin Yusufu da zamani na yanzu ko wayanda muke ciki, za mu ce da shi house boy ko house girl, ɗan aikin gida. Amma an amince masa da dukan komai domin an ga Allah a rayuwarsa. Mai gidan bai yi shakka ba, mai gidan bai ji tsoro ba, a'a, ya danka wa Yusuf dukan wani abin da ya zama mallaka na gidansa. Littafi Mai Tsarki ya ce idan akwai abin da Fir'auna, a Potiphar bai sakar wa Yusuf ba kaɗai shine matarsa. Amma duk abin da ya zama haƙƙi na gidansa gaba ɗaya ya danka a hannun Yusuf domin ya ga Allah, ya ga tsoron Allah a rayuwa na Yusuf. Saboda haka bai ba shi shakka ya danka wannan gidan nan nasa a hannun Yusuf ba. An ce Yusuf ya gudanar da komai a cikin gidan nan da cikakken aminci da Allah yake bukata daga gare shi. Babu shakka a ciki, babu tsoro a ciki. Yi aminci a kan ƙanƙanin abu, ko da yaya ƙasawan shi yake. Idan aka ce maka kaza, ka amince a kai, ka yi shi kamar yadda ya kamata, da mutunci da daraja sosai yadda ya kamata. Idan zan dawo da shi a wani ɓangaren, Yadda muke ibadar mu ga Allah na iya bayyana yadda Allah zai yi mana albarka, na iya bayyana yadda Allah zai yi mana lada cikin niyyarmu na binsa. Ba cikin tilas ba, ba cikin dole ba, amma cikin yarjin zuciya na yadda Allah ya shirya bangaskiyarmu ya kasance. Wasu cikin ibadarmu muna yi ne kamar wani abin da Bahaushe ya ce ana ma wannan rikon sakainar kashi. Ba mu ɗauke shi da niyya sosai ba. Muna yin shi ne yadda muka ga damanmu a namu zarafi, ba a zarafi da Allah ya shirya ba. Ba mu da aminci idan ya zo wani lokaci a al'amura na ibada. Yusufu ya zamo mai bautan Allah tukuru sosai, shi yasa aka ga alamar Allah a rayuwarsa. Idan ba kana bibiyan dukan al'amura na Allah ba, ya za ka iya ka bayyana wannan halayya na Allah a ma'aikata ko a inda kake aiki? Muna da shugabannai na addini da malamai da fastoci masu wa'azi, wasu tsakani ba su da aminci, wasu tsakanin yunwa cikinsu ne. Na ji kunya kwanakin nan da ina kallon wani mawaki da ake masa interview, sai ya ce ba dukan fastoci ba ne fastoci, ba dukan masu wa'azi ba ne masu wa'azi. Ya ce amma shi ya yarda da faston shi, domin ya san faston shi ba aikin kuɗi yake yi ba, ba neman kuɗi yake da aikinsa ba. Na yarda da maganarsa wani lokaci, domin yadda mutane suke kallo kenan. Wani lokaci inda yarana suke karatu ban iya biyan kuɗin zango na karatu na ɗayansu ba, sai malaminta ya kira ta ya ce, "A'a, har yanzu baki biya karasa kuɗin makarantanki ba fa?" Sai ta ce, "Eh, ba mu riga mun samu kuɗi a gida ba, shi yasa babana bai biya ba." Sai ya ce mata, "A'a, amma kin ce kan babanki pastor ne?" Ce, "Eh." Sai ya ce, "Ai garin nan business mafi ci sosai shine fara ikkilisiyoyi da zamo pastor." So na yarda cewa akwai fastoci da dama waɗanda ba kiran Allah ba ne, sun rasa abin yi, sun duba ina ne kasuwa mafi ci shine aikin wa'azi. Da shike yawancin lokaci za a ɗauki pastor ba za a tambaye ka ina takardun karatunka, ina kai kaza ba, ina kai kaza ba. In ne ka iya karatun Littafi Mai Tsarki, ka iya maganganu ca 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 nan da nan far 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 far, to shi kenan ka iya rinjayi mutane. Bature yana ce da irin wa'incan orators, masu iya jari magana. Shi kenan sai su ce ni ga aiki da Allah ya bani, sai su tattara iyaye nasu su yi gaba. Akwai su masu wa'azi da dama da ra'ayin kansu suke yi ba na Allah ba, ba su da aminci da gabatar da abin da Allah ya faɗi illa abin da ra'ayinsu yake. Ko kun san cewa ana amfani da addini domin a mulki mutane, musamman wayanda suka jahilta ga yanayi na ibada da addini da ba su san da ita ba, ba su karanta ba, sai dai an gaya musu. Irin waɗannan ba za su iya gaya maka. Yau na ce inda ka tafi ka yi magana, kada ka ce Pastor Amadiko ya ce kaza, a'a, amma ka ce ya faɗi mana ta Littafi Mai Tsarki cewa kaza. Zan ji daɗi, domin ba ni ne iko bayan wannan kalmar ba, Allah ne. So idan za ka baiwa wani labari game da sako, game da wani abin da ka ji ranar Lahadi, in ka iya tuna da aya, ka ce bisa ga Littafi Mai Tsarki, ba bisa ga Pastor Waine ba. Idan ka ce Pastor Waine, ya zama ra'ayinsa kenan. So akwai wayanda suke karantarwa, akwai wayanda suke wa'azinta, ra'ayin kansu suke, iya abin da suke shi suke yi. Amma abin ban takaicin shine idan aka samu wasunmu waɗanda mu kan kanmu ba mu ɗauki zarafi mu karanta ba, ba mu bincike ba, in an faɗi mana, kai ka tafi ka ce ai waine ya ce, amma kai ka abin da ya faɗi gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ka ɗauka da kanka ka karanta, ka yi imani da kanka. Ma ka binciki wasu mu da dama ba mu da Littafi Mai Tsarki. Da sona in kasance da wannan a kulla yau mai na gaya muku kwanaki cewa da sona in kasance da wannan, domin a cikin wannan waya zan iya samun Littafi Mai Tsarki, a cikin wannan tab da nake ɗauke da shi zan iya samun Littafi Mai Tsarki. Amma na gwammace in karanto ta daga nan, musamman sa'a da nake magana a bainin jama'a, domin ka gane cewa Littafi Mai Tsarki ake magana da shi. Wasu mu ba mu da wannan ɗin ma bursasshiyar, mun dogara ga wayan, a wayan ma baka karantawa. Atta ma zai zo wani lokaci Inda waɗanda ba su santa ba ma, ba su san abin da littafin ke ɗauke da shi ba, su za su yi ƙoƙarin su fasarta mana maka littafi. Ba mu yi aminci wajen ibadanmu da bin Allah yadda ya kamata ba. Akwai buƙata idan za mu bi Allah mu bi shi sosai cikin aminci yadda ya kamata. Sa'ad da muna nazarin maganar Allah, muna karantawa da kanmu domin muna da haki a gaban Allah. Yusuf ya yi aminci a gidan Potifa a kan ƙaramin abu. Luka Sura 16, aya ta 10 zuwa 12, ba za mu samu karanta ba. Amma ayan ta ce wanda ya yi aminci bisa ƙaramin abu za a ƙara masa mai yawa. Wanda ya yi aminci cikin ƙaramin abin da aka bashi za a ƙara masa mai yawa. Na ba ku labari ɗazu nan sa'ad nake farawa. Wani da aka bashi kuɗi ya sayo ruwa bai yi aminci ba, ya rage ko ya ƙara masa? Na'am? Ya rage cikin abin da ya kamata da ya samu. Aminci cikin ƙanƙanin abu. A matsayinsa na bawa, Yusufu ya yi aminci. Abin la'akari a nan shine, bari mu kasance da aminci a cikin ƙaramin abu, ko da ba wanda za a sassance da shi ba, duk da haka mu yi ƙoƙari mu kasance da aminci. Aminci a kurkuku. Yusuf ya samu kansa ko da a yanayi da bai so ba a kurkuku, amma duk da haka ya yi aminci da yake zanne a kurkuku. Labarin ya nuna mana cewa matar Potifa ta yanka masa ƙarya na abin da lalle bai kasance ba, ta kuwa ce haka ya kasance, aka sa Yusuf ya shiga kurkuku. Halayyarsa mai kyau ya tafi tare da shi a gidan yari. Ko a gidan yari an iske shi mai aminci ne, an same shi mai aminci ne, har an ba shi shugabanci a gidan yari. Ko da yanayin ba mai daɗi ba ne, duk da haka kada ka bari a shigar da kai cikin wani yanayi domin kana ganin kamar ka ƙasa. Kasance da aminci ko da a wani al'amura ne ka samu kanka. Ƙaryar matar Potifa bai ga bayan Yusuf ba, amma maimakon haka wannan ƙaryar ya ɗaga Yusuf zuwa gaba. Kada ka bari yanayi ya canja halinka mai kyau. Kada ki bari yanayi ya canja halinki mai kyau. Ya kasance da aminci a fada. Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa wannan aminci ɗin ya sa Yusuf ya samu ci gaba. An ce Yusuf bai ɗauki yabo don fasarar mafarkin Fir'auna ba. Now, in ka karanta ayoyi na gaba daga aya ta 40, Sura 40 da Sura ta 41, a Sura 40 ya fasarta mafarki a gidan yari. Sannan Sura 41 ya fasarta mafarki na Fir'auna. Amma duk da haka Yusuf bai ɗauki daraja wa kansa ba, amma ya maido da ɗaukaka zuwa ga Allah. Ko da Yusuf ya samu iko, ko da Yusuf ya samu girma, ko da Yusuf ya samu matsayi mai kyau, duk da haka ya kasance mai tawali'u, bai kasance mai girman kai ba, domin ya kasance mutum ne adali. Wani idan ya samu girma, yakan mai da kowa abin banza ne a rayuwansa. Yakan manta cewa Allah ne mai yin komai. Amma an yi zamanin wani mai suna Nebuchadnezzar, wanda ya ɗaga kansa fiye da inda Allah ya sa shi. Littafi Mai Tsarki cewa ya nuna mana an kaskantar da shi. Abin koyo a nan shine, nasara bai kamata ya canja mu daga inda muke ba. Wani lokaci kana da abokinka wanda kuna tare, kuna ci, kuna sha tare, amma domin wani ɗan girma kaɗan da ka samu, shikenan sai ka ga kaman kai ba abokin tsaransa ba ne ko ba abokin tafiyansa ba. Ba daidai ba ne haka. Yusuf bai ɗauki wannan ya zama masa wani abu ba. Menene zai zamo lada ko riba na idan mutum ya kasance da aminci? An ce daga kaskanci zuwa ga ɗaukaka, wannan shine abin da ya kasance a Farawa Sura 41 aya 38 zuwa 41 a rayuwar Yusuf. Daga rayuwa na kaskanci ya kai shi zuwa ga ɗaukaka. Now, ya samu kansa a matsayi na bawa, ya samu kansa a gidan yari. Wayannan al'amura ba su raba shi da Allah ba, ya yi aminci a tsakani. A Sura 41 ya ce bayan da aka Fir'auna ya yi mafalki, ya nemi mai fasara ba a samu ba, sanda aka kirawo Yusuf daga kurkuku ya zo ya fasarta. Bayan da Yusuf ya zo ya fasarta wannan mafalki, an ce Fir'auna ya sa aka ciro shi daga gidan yari, sannan aka ɗora shi bisa babban matsayi wanda ya kamata. Hallelujah. Amincewa bisa tsari. Amincin Yusuf ya sa ya zama shugaba, ya kuma ceci al'ummai. Ko ka san al'umma da dama waɗanda da Allah ya nufa ne su samu sauyin rayuwa Ta dalilinka, ta dalilinki, amma domin baka yi aminci ba, yau ka sa mutane da dama suna cikin wahala. Wayannan iyalin ba su san cewa abin nan da suke yi Allah ne yake shiri ba. Amma shi wannan ɗin ko da ya tafi cikin wannan yanayin, bai yadda ya bar wannan al'amarin ya juya rayuwarsa ba, ya kasance da aminci. Littafi Mai Tsarki ya nuna mana cewa amincinsa ya sa iyalinsa sun sami ɗaukaka, iyalinsa sun samu tsira. Tarihin mutum ɗaya shi ke canja rayuwar iyali a al'umma. Hakan nan kuma tarihin mutum ɗaya yana iya rushe iyali. Kar ka ɗauki kanka kamar kana dai rayuwa ne kawai, a'a. Baka san abin da Allah yake so ya yi amfani da kai domin iyalinka ba. Baka san iya albarka da Allah yake so ya ɗora a kanka domin ya taimaki waɗanda suke bayanka ba. Amma in ba ka yi aminci a matsayin da kake ciki ba, babu shakka zai zamo da wuya ainu waɗanda suke bayanka su iya samun ci gaba a rayuwa. Amincin Yusufu ya sa an samu maidowa da sulhu tare da salama. An maido da iyalinsa domin ya kiyaye halin ibada. Iyalin Yusuf kuma sun sami, ko da sun sami naƙasa na rashin abinci a ƙasarsu, duk da haka zuwan Yusufu zuwa ga Masar sun samu maidowa na komai da komai, har an yi kishinsu. Wannan shine ya iza fitansu cikin gaggawa a lokaci na Musa. Idan ka zamo da aminci, Allah na iya waina hannu agogo baya, sa'annan ya ɗaukaka sunan iyalinka. Aminci zai kai iyalanka zuwa wani matsayi da kai baka zata ba. Amma in baka yi aminci ba, ba inda za ka kai. Wani ya bani labari, labarun nan da a live na haɗu da su ne fuska da fuska. Ya ce sun girma a iyalinsu, babu wani a gwamnati da za su iya dogara gare shi. Babansu kuma ba wani abu ba ne, amma abin da suka gaya wa kansu shine suka ce, ba mu da kowa a gaba, amma kun ga wannan takarda, karatu, mu yi shi da gaske, Allah zai taimake mu. Sun dukufa, sun yi karatu, sun yi karatu, sun yi karatu. Ku tuna, iyayen ba su da wani abin da za su ba su. Amma yaran sun ce, mu mun yunkura, wannan shine abin da mu muka gani za mu iya bi. Yau, rabin iyali na zama a America, rabin iyali na zama a Najeriya. Allah zai canja tarihinmu. Amma kana buƙatar duk wani abin da ka sanya yi na gaba, ka yi shi tsakaninka da Allah. Ka kawar da magu-magu, ka kawar da cuci, ka kawar da ƙarya, ka kawar da zamba, ka kawar da duk wani abin da ba daidai ba. Ka yi shi tsakaninka da Allah. Allah nan da kake yi domin sa, daga can sama zai yi maka rahama, zai maka jinƙai, sannan al'amura za su iya sauya a rayuwa. So, amincinka na iya canja labari na iyalinku. A ƙarshe, ka yi rayuwa, rayuwa na mutum mai aminci, rayuwa ta tasiri. Kasance mai gaskiya da gaskiya a cikin dukan dangantaka. Kasance mai gaskiya da kuma gaskiya a cikin dukan al'amura. Idan zarafi ya yi mana lokaci mai tafiya mai zuwa nan gaba, watakila zan maimaito mana wata saƙo da muka taɓa samuwa akan wannan kalma guda ɗaya, ƙarya, da ɓarna da ƙarya za ta iya yi a rayuwarka. So ƙarya ba namu ba ne. Wai an yardar wa wasu cewa idan addininku ba ɗaya ba ka yi ƙarya ba laifi ba. Ban san gaskiyan yadda wannan maganan take ba. Amma abu ɗaya da na sani shine wanda ya ce ni na Allah ne ba shi da alaman ƙarya a rayuwarsa. Sai dai kulla yaumi a iske ka da gaskiya. So yi rayuwa ta tasiri, kawar da rayuwa na sirri, kasance mai gaskiya da kuma gaskiya a cikin dukkan dangantaka. A wurin aikinka, ka kasance mai himma da kin cin hanci da rashawa da cuci da zalunci. Yi rayuwa ta ruhaniya. A matsayinka na Kirista, ka kasance mai aminci ga Allah cikin gwaji da albarka, wato a cikin dukkan yanayi, ko da an gwada ka, ko da an jarraba ka, ko da an zarge ka, ko da an cuce ka, ko da an zalunce ka, domin yanayin bangaskiya da kake da shi, kar ka tsorata, kar ka ƙaryata, ka yi aminci domin Allah zai ɗau fansa a daidai nasa lokaci. Abin tunani a gare mu shine, mutumin ma'ana ko aminci ba wani yanayi ne ba ne na yanayi, a'a, amma salon rayuwa ne. So idan ka ɗauki salon rayuwa na aminci, Allah zai yi albarka a rayuwarka. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a.
Ka roki Allah domin ya baka ƙarfin hali ka kasance da aminci ko sa'ad da ka samu kanka cikin gwaji. Ki roki Allah ya taimake ki ki zama da aminci ko da kin sami kanki cikin gwaji. Ka roki Allah ya taimake ka domin ka kasance da aminci ko da wani yanayi ne ka samu kanka. Yi magana da Ubangiji. Yi magana da Ubangiji. Yi magana da Ubangiji. Ka taimake mu domin mu ɗaukaka sunanka cikin duka na rayuwarmu. Ka kasance tare da mu, ka ƙarfafa mu a yanayin da ba mu da ƙarfi. A yanayin da muna cike da tsoro domin abin da muke fuskanta, ka zo kurkusa ka ƙarfafa mu. Ta ikon Ruhunka mai tsarki, ka cire mu daga kangin bauta na Shaiɗan. Shirye mu bisa tafarkinka domin ibadarmu, binmu ta zamo karɓaɓɓiya a gare ka. Gobe tashi kiyama mu samu rai na har abada. Mun gode maka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.